Malama Ummi. To, da farko dai ba sai na tsaya na ɓata lokaci ba. To, ni dai na zo gurinki ne, kuma ina daga cikin masu ƙaunarki, ba kuma ƙauna kawai a haɗu a hanya a gaisa ba, a'a, aurenki nake so zan yi. Kin san aure ana so a samu dama wanda yake son ka kake son sa.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan magana naka. Da a ce kai maƙiyina ne, ai gara a ce kai masoyina ne.
To na ji daɗi, haka ake so dama ana son mace ta auri wanda.
Me yake da me tsirki? Magana ce to
Ba barka ne.
Magana Lafiya madalla.
Yau sanda. Ya Yau sanda.
Dan mai ganye ne komi?
Ha baba wallahi. Masu sai da aya ne da yalo.
To kuma sai da aya sai ka kira ta kuma ka tsaya da ita a waje. Ai da sai ka daga murya a sai aya. Ko a sai waye sai ta fito shi.
Ba wannan nake nufi ba baba, ina nufin wanda zai aure ta ne.
Wa za ka aura?
Ummi, ai sa har na san sunanta ma.
Yanzu kai a ka taho neman auren Ummu?
Sha Allah. Da ai dama aikin yi ake buƙata.
Ga gaskiya.
Wato ni kuma ina da shi ba.
Saboda yin sana.
Yawwa, kaga duk Juma'a.
Kawai Juma'a.
A kowace rana. Ina yawon ungoyi, shi kuma zan kasa aya ko yalo, kaga manya da ƙanana ana ta zuwa ana saya.
Ban Allah, ban nan gurin dai ran da saka yi ranka ana ƙofar gida. In ba yana karya ka waje niki. Yanzu ne ma abin da ke kan in je in ke ka ne in ja kai na aiki. Ba su karya ka.
Baba, ita ta amince, kaga ai har ta fito, kaga ba ƙarya na zo da shi ba.
Ai ni kuma ban saurare ka ba, ban nan gurin. In ka sake zuwa nan gurin, Allah yana karya ka.
Baba, da gaske ne? To ai mun sallama da ita don mu abin nan ta san nata.
A ai ta san ka tafi.
Da baba,
Ni kama nan ana magana kana jin mutane. Dan mara mutunci. Ka ji wani wai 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 masoyi. To an ban aikin banza. Masoyi a kai a rasa abin da za a yi. Soyayya sai da ka kuma. Allah ɗauka ne irin yan garin da.
Motar kwaɗayi duk wanda ya kwanta ƙarshe ta je shi a tasha ta wulaƙanci. Mai dogaro da Allah wannan ya.
Kai mai gurasa. Zo nan. Zo mana.
Ka ji kana fara. Ce ko dai ta yau. Kasa wannan gurasa ba ta jiya ba ce, ba kuma kwanan niya ba ce.
A, ko wani ɗan uwanka ya taɓa siyan mun da kwante kwanakin baya.
Amma ka jibi zubin ɗaukowa ka gani da za ka jingina hannunka ma ji za ka yi kana ɗumi.
Na gani, na gani.
Alhaji, ai ni ba na sai da kwanti Alhaji.
Dama.
50 50 na nawa za a baka?
300 zan bayar. Ka samu.
Alhaji kenan. Sanin da kai wa gurasa. Amma Alhaji, ai gurasa yanzu ta fi ƙarfin haka.
Dan me na kira ka? Dan mu saba da kai. Haba, haba, haba abokina. Yanzu abin da nake so da kai da yawa zan siya. Dan ta 1000 za ka zuba mu.
Alhaji, baka sami yadda kake so ba, ban sami yadda nake so ba. Alhaji, kawai ka ba da 120 na rage ma.
Ni ma yanzu ka ga nan wajen lemo zan buɗe da kayan ciye-ciye.
Da nawa za a zuba ka ce?
Ta 1000 amma ka matsa da yawa wallahi.
Alhaji ai.
Ba ka so mu samu.
Za mu ma matse mu aka yi Alhaji. Alhaji ke.
Kaga, Matsa.
Alhaji. Ba wannan ya bace Alhaji da laushi ta ka ci.
Ga manyan Ai wannan duk ka samu kuɗi. Masu kyau za ka ci ko kuwa.
Isa idan Alhaji kuma ba fa iya mu. Ai Alhaji, ai ba mu ne muka matse ba Alhaji, mu ma matse mu aka yi.
To ya za a yi? Kowa haƙuri yake.
Wallahi ba mun muka matse ba Alhaji.
Sarkin gura. Ka dai dage ka yi yadda ranka yake.
Alhaji Allah ne wallahi. Wannan ne na kosa. Alhaji Allah, Allah, Allah. Allah ƙara kasance ya Allah.
Da yiwuwa gobe ma na ganka. Kwana.
Alhaji, na ga waje. Ka ga da kan na tafo tsaye. Amma da tunda na ga waje zan riƙa waiwaiwa. Na gode Alhaji. Yawwa.
Baby na kenan. Baby na, lafiya na ga fuskan ki a murtuke, ba annuri ba annashuwa?
Ni gaskiya kana min abin da bana jin daɗi.
Haba baby na, mene miki ranki ya ɓaci haka?
To gashi in ka tafi ba kai ka daɗe baka dawo ba, na sani ko ka canza ni ne ka samu mota.
Haba baby, ai da kake ba canji kuma da kake ba ƙari, baby na.
To yayi, Allah ya sa haka.
Amin dan alfarma annabi da Alƙur'ani. Ai kin san baby, rayuwar ne ba zama. In ka zauna sai ka ga zama. Kuma duk wannan abin duk akan ku fa ake.
Kaina kuma?
To kware kuwa. Duk wani neman ɗa namiji a kan mace hidimar yake karewa.
Kuma gaskiya ne, to amma ni dai kawai dai na fi so ka bi a sannu sannu a hankali. Ko ba haka ba? Ka san komai daga Allah ne.
Gaskiya ne baby na. Ana bi a hankali baby na. To ai kin san rayuwar dole sai an bi shi a hankali, kuma ni dama babban burina Allah tabbatar da wannan al'amari tsakanin ni da Ina da na ganki kin shiga cikin wannan damuwa sai in koma in yi irin nau'in can mutanen jahilai.
Amin amin.
Kawai shikenan wai an ce ba za ki aure ni ba, kawai sai in je in kama igiya in kashe kaina.
A ni baby na hakan ma ba ta faru ba.
To baby na, zan tafi, kin san rayuwar dole sai an rinka yi a gurguje, duniya take tafiya, yau zaki ji Asabar, gobe ki sake jin jama'a ta zaka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bai baby na? Baby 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 na ke ba. Da sarki so ne sa ƙauna maganin kiyayya rabuwa, ga wannan. Ki cire 300 halak malak naki ne.
Kai duka?
200 kuma ki ba Umma ta sai goro.
To Allah ya saka da
Amin amin, na san tana jin wannan kuɗin zane da dai ba yawan mu ne amma masu albarka ne. Za ta ce Allah tabbatar da alheri, Allah tana faɗa a bakin mala'iku, kin sa dan iyaye ba hijabi da rai yake tafiya.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara buɗe.
Amin amin baby.
Gaida gida.
Ha kawai kai ba mahaukaci ba. Kai ba kuma ba a sa ka kai ta tsince tsince. Ga shegen datti duba duka zubar da shi a ƙasa, babu wata riba, ga tsinanniyar tsada.
Salamu alaikum.
Ga tsadar bala'i. Amin wa alaikum.
Umma.
Wai da guda kika yi ne? Na ɗauka ba ke ina nan ina mita. Kai ba mahaukaci ba, ba komai ba, kai ta tsince tsince.
Shinkafa ke
Kai dai yadda din na zubar da rabin ta.
To gashi dai wannan Sa'idu ya ce in baki kya sai goro.
Ajiye na.
To kin ga wannan ma 300 ya bani? To kin ga sai ki haɗa gaba ɗaya sai ki aje mana.
Dole malama rufe mu. Ke ko kunya ma ba kya ji? Saurayi ya zo wurin ki zance wai da ₦200 ya ce wa uwarki ta sai goro. To an gaya masa tsutsa ce ni?
To Umma, da wanda ya baka 200 yau a wata rana zai baka 1000.
Ban malala gashin tunkiya makarar duniya zai bayar in ji yara. Ke ki fa fita daga ido na rufe. Ke ya ɗau ₦300 ya baki. Ko maganin malaria ma idan ta kama ki babu magana sai uban sauran da yake cizon ki a wurin nan. Sanyi kuna bin katanga, rana kuna bin katanga, zafi kuna bin katanga. Wannan wace irin masifa ta haka kawai wata ran ba fata ba Allah ya kiyaye kunama ta biyo bango ta surara miki harbi.
To biki ga yadda sana'arsa take ba, babu ƙarfi.
Da malama ta shi bani. Idan waken ya yi daidai ki karɓa shinkafa ki zuba min. Da na san kina can duma ba bacci kike ba, da tuni ban zo na dinge ku da ke da shi a bakin hanya ba.
Mai kwaɗayi halin kwaɗayi za ya ja kai inda baka je ba. To ita dai motar kwaɗayi kar ka hauta don bata dace ba.
Ina son ki fahimce ni. Kin san ita soyayya ba ta samun gurbi sai zuciya da ta yarda da ita. Babban abin da ya kani gurinki manufa. Na yanda manufata ta hango manufarki na ce to bari in zo nemi zuciyarki ki aminta da ni, ba wasa ne ya kawo ni gurinki.
Dakata Alhaji.
To.
Na san ka, kuma na san cewa ba don Allah kake so na ba. Wato saboda mahaifina yana da kuɗi da kuma kamfanoni. Wannan shine manufarka a kaina, amma ba don Allah kake so na.
Subhanallah. Haba Nabila. Wato kasuwanci na bai rufe min ido don in hango wani a gabana ba, a'a, ni kasuwanci na na tsaya kaina kurum. Kuma tarbiyyarki da mahaifinki baki, iyayenki suka baki, ita na hango na ce to wurin in zo in nemi sasantawa, ki bani manufa in baki manufata. Ko ba gaskiya ba?
Alhaji, na sa an yi min bincike a kanka.
Na? To.
Hakan ya tabbatar min da cewa ba don Allah kake so na ba. Ni ina buƙatar soyayya don Allah da kuma farin ciki da dawwammamme a gidan aure. Don haka ni kuɗi ba sa gabana. Farin ciki mai ɗorewa shi nake buƙata a gidan aure.
Ina Nabila? Abu.
Mai kwaɗayi motar kwaɗayi za ta kai kai inda baka je ba. Mai kwaɗayi hali.
Wato, Ummi, ina baki labari ai. Ai da tuni ma bana da tuni na yi tafiya ai.
Ina za ka tafi ne?
Zan je Germany, daga can kuma zan wuce America. Kin san dalili da yasa ban tafi ba?
Me ya faru ne?
Har na gama screening, na gama komai a international, na ɗauki traveling bag ɗina za a samu ita a jirgi, sai na ga jirgin yana hayaki. So kin san bai kamata a ce na tashi jirgi yana hayaki idan aka tafi sararin samaniya, but ban san me zai faru ba. Shine ban je ba. That is the reason why. Sun shigo, sun shigo. Wasu saƙonni ne aka turo mu daga America.
To bawan Allah, da kaje kita da jirgi yana hayaƙi, da sai ku tsaya su yi muku ringi. Ai shi inji idan yana hayaƙi ai ringi ake yi. Makarecin banza, makarecin wofi.
Oh my God, Dad.
Yanzu kai ne zaka ce ka je airport wai jirgi yana hayaƙi? Ina wani jirgi ne ke hayaƙi? Gaya min a cikin jiragen da suke hayaƙi a duniya, gaya min.
No, no, let me finish. Ai idan jirgi yana hayaki a sama, ai baka san me zai faru ba.
Eh. Eh, ya ci ubansa.
Shine dalilin da ya sa ma ban tafi ba.
Ya ci ubansa hayaƙi. Sake ninka. Sake ninka.
Oh my God.
In ka kare zan maka ihu.
I'm very sorry, Dad.
Wallahi zan maka ihu. Sake hannunka. Ciki ciki. Ciki na.
Wallahi ba ƙarya nake yi ba.
Ai kuma haka jika.
Ka san dalilin da ya sa ban tafi ba?
Yau kare ta ka na yi. Idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan ka zo gurin yarinyar nan ka nemi ta ƙarya, wallahi sai na karya ka. Sake hannunka. In ka kare sai ne maka ihu.
Allah wallahi.
Ah! Sake. Ka ji hiji wai haƙi, jirgi na hayaƙi. To jirgi ne ke hayaƙi? Arak iya ne ke hayaƙi? Ko masa iya? Ko ɗan kabo? Duk kowane wanda yake ko wanda yake hayaƙi.
Sai da an fito?
Wallahi baba, an fito, za mu tafi talla.
To, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare, Allah ka buɗa, Allah ya kawo ciniki mai amfani.
Amin baba. Amin baba. Amin. Amin baba.
Eh.
Baba, baka gajiya da addu'a.
To ya za a in ban ma addu'a ba zan wa? Ba sai dai sauran 'ya'yan musulmi ba.
Gaskiya ne baba. Baba, to ga wannan ka sai goro baba.
To, Sa'idu, irin wannan ƙoƙari da ake yi.
To baba. To baba, ai mu ba za mu gaza ba baba.
Allah ka buɗa.
Hidiman da kuka yi mana muna yara, ai ba za mu iya biyan ku ba.
Eh.
Sai dai Allah ya biya ku kawai.
A dama. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko mu yanzu in nan muka yi aure ba za mu iya ma 'ya'yanmu hidiman da kuka yi mana ba.
Gaskiya ne.
Lokacin tsohuwa tana raye ai ta gaya min wasu zaka yi min kaya sama da kala 10 a sallah ɗaya kawai.
Allah gafarta mata, Allah ya gafarta mata.
Amin baba. Amin kuma baba, kan jiki na fahimta mutum na fara kuka nan saboda.
A ba ka yi kuka ba addu'a dai yau Allah kiyaye, Allah ba da sa'a, Allah ya kare.
To baba, na barka lafiya. Amin amin baba. Amin baba. Amin.
Hai, wannan yaro yanda yake mu Ubangiji shi ma Allah ya bashi wanda za su dinga masa. Wannan yaro akwai mutumin arziki. Duk ɗawainiya ta yaron nan ya ɗauke mu. Allah ya ƙara masa buɗi. Allah ya saka mai da alheri wannan ɗan shiga daga ciki.
Nabila, Nabila. Ah, Nabila, Nabila. Ya gida? To masha Allah. Ya Nabila, in ce ko dai sako ya zo ko?
Saƙo ya zo, Abba na ya faɗa mun komai.
Masha Allah.
Kuma na amince.
Very good.
Amma sai dai ina da shi wani sharaɗi da zan saka maka idan ka amince.
Nabila, ai wannan ba matsala ai. Me ke faruwa?
Duk wani abu da ya shafi gidanmu ba na so ka sa bakinka a ciki. Ko akan dukiyar mahaifina babu ruwanka da wannan. Haƙƙina a wuyanka kawai yake.
Eh to amma Nabila, ina ga a matsayin ki na matata, ina mijinki, zamantakewa aure, ai na ga dole akwai wata gaba da za ta zo ta shawara ko ki bani ko in baki, a ce kuma a ce ba zan dinga sa baki a cikin al'amuran ki ba.
To in dai haka ne, ashe dai ba da gaske kake so na ba.
A no, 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 no. In dai dan wannan ne, kar ki damu, za ki same ni inda kike buƙata ciki.
Shikenan, in dai ka amince ba matsala.
Ba matsala wallahi, na gode ba matsala.
Motar kwaɗayi, duniya labari, duniya alkhairi, wasu cikinta sun haɗa sharri.
To madalla, madalla Nabila. Madalla, a gaishe da mutanen gidan.
Rayuwar wasu na alkhairi, wasu su ko ba su haɗa hairi.
Hannatu, abin da ya sa na kira wuri, so nake ki taimaka min. Ki shawo kan yarinyar nan Khadija. Ta rabu da wannan kitukokoko kukan jakin matsiyacin. Ta zo mu sami inda za ta dandala ni ma in dandala. Ma zauna duk kai jugumni tagumi.
Wai Umma, kina nufin ta rabu da Sa'idu?
Kai, a'udhu billahi. Ba na son kiran sunan wannan. Me za a ana ta maguzan kirki wa yake ta ci wake. Ta rabu da Sa'idu nake so. Ta fita harkarsa ta ƙyale shi. Ta zo mu haɗa kai. Ita ba mummuna kama ba. Mu samu alhazan birnin nan, kalli yadda suke wuce da zunduma zunduma motocin nan. Sai ka kalla ka ce Allahumma arzuquni. To kana kwance za a baka baka motsa ba? Shi yasa nake so ta zo mu haɗa kai, mu motsa. Mu ma Allah ya sa mu za mu mu ma mu dan fito daga ruwan nan, kar mu je garin zagin kada mu ma mu faɗa. Kin san matsalar Khadija ba jin magana take ba. Ni ina ta gaya mata, ina ta gaya mata ta ƙi ji, amma tasirin ƙawa shi yasa na ce to bari in kira wajen amfani da wannan damar na mu samu a shawo kanta.
To amma Umma bata ji maganar ki ba sai magana ta ce za ta ji.
Sau nawa kuma ake yi iyayen su faɗa su faɗa ba za a ɗauka ba. Ƙawa ko aboki suna faɗa magana ta tabbata wai satar hajiya a maka. Ki shawo mana kanta. Ke ma akwai naki kasa.
Allah Umma.
Ayo, alhajin birni ya zo kuma aka ce hajiya in ga kujerar maka ga ta Khadija. Ai dole ce na ta ɗaya yar Hannatu.
Ai ko insha Allah sai na yi duk yanda zan yi ta rabu da Sa'idu.
Alhamdulillah, da Allah dan Annabi ki taimaka mini. Na gaji da wannan ganin wannan yaro yana tafa kugu kamar makaɗin kanjau. Ni kai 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 babu ni babu ina da rayuwa za ta yi kai da gumi ta gumi. Yara kuma a je inda za a ɗan samu baki ya yi matsi.
Bara da wuce.
A ta tafiya za ki ba za ki tsaya ci abinci ba?
A Umma, sauri nake ba.
Khadija, da kai ba haka? Ina fata dai lafiya suke.
Wallahi lafiya lau, daga gidan su Anti Rabi nake, na ce bari in je, kwana biyu ban je mun gaisa ba.
Lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau, ya kake?
Alhamdulillah baby.
Ya kuma kasuwa?
Wallahi Baby, alhamdulillah kasuwa mun gode wa Allah.
To yayi.
Eh, kin san rayuwar dole sai an shiga an fita.
Wallahi haka ne.
Wallahi. Ai ana son karin kasa da zumunci saboda zumunci ya ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
To ya kasuwar?
Kasuwa fa alhamdulillah muna cikin godiyan Ubangiji. Amin amin. Amin. Ai kin san harka ta riga ta tafi. Ba abin da za mu.
Ni na kana ƙoƙarin saukewa.
A to, malama Khadija baby na, za a yi wasa ne ba dariya? Na za a yi wasa ba dariya. Zan kulle miki sai ki tafi ma da Umma da shi ko?
A gaskiya ni dai ka bar shi. Ta mana.
In dai ba so kike in yi kafara ba, in yi azumin kafara ba, ai ka ansa ana wasa ba dariya ne?
Haba, haba baby na, dan Allah.
Haba baby, wallahi in baki ansa ba sai in yi kafasto yanzu nan in shiga transformer. Oh baby, kin dai ga yadda muke ta wahala wajen neman halaliya.
Allah ya saka da. Wallahi babu komai, ni a haka nake son ka.
A ni ma shi yasa na kafe kai rai da fata sai ke wallahi.
Allah ya kiyaye, bari na je.
To ki gaishe min da Umma.
Allah ya kiyaye.
A ba Umma fa ta sa mana albarka.
Zan ba ta insha Allah.
Eh, baby baby. Shikenan yanzu da ƙarya ne mata shikenan ta kwale min. Ƙarar ta gani da kayan gurasa na. Hi baby.
Hajiya Zainab.
Na'am.
Hajiya Zainab, ya za a bar guri haka? Dan Allah ki duba. Duba da Allah. Wannan kika yi baki sai mu ji kunya.
Kaga Alhaji, ni fa na yi abin da zan iya, na iyakacin bakin ƙoƙari na.
Ah, to yanzu to shikenan. In ba ki gyara ba wai zai gyara?
Eh, na gyara ciki, na yi abinci, na yi duk abin da ya dace. Nan kuma ba shi kenan ba, dan ba a gyara nan ba, iya bakacin nan ne kaɗai ban ɗan gyara ba. Ba iya wani waje ne ban gyara da yawa ba, daga nan ne ba zuwa gate.
Shikenan. Ina Zainab?
Ga wata.
Kwanan nan sai da kina dan wani haɗe mun fuska, kina wani shan magani, kina shan ƙanshi. Me yake faruwa ne?
Dole na sha kanshi. Ya ce a gaban mu budurwa ta girma ta kai lokacin da ya kamata a ce an mata aure, amma Alhaji, da girmanka da hankalinka da tunaninka ka san me kake yi. Idan samari ka zo zance kana kore mata su, idan samari ba zo zance ta tsaya ta yi magana da su ba, ta ya za a samu mijin da za ta aure a cikin su? Eh, ya za ta zaɓi gwaninta wanda take so a zuciyarta ta tsaye da shi a aura mata shi?
Wato abin da yake bani mamaki da ke Hajiya Mutumin da nake auren ki nake, muna zaure tare, a kwana tare, a tashi tare, amma har abada kin kasa fahimta ta.
Alhaji, shekara nawa muna tare da kai, na san halinka, ka san halina. Alhaji, idan fa ka takura min, ka cika matsa min, to zan fa fasa kwai.
Hello, manaja, na gajiya. Eh, ina gida. Eh, shirin fito nake yanzu. To sun zo kenan. To ga musu zalla ina zuwa yanzu nan, ga nan zuwa. Bana. Hajiya ya haƙuri, bari na dawo mai zance.
Mai kwaɗayi, motar kwaɗayi, duniya labari.
Kin ga littafin nan da zan baki? Wallahi ni ban ma ƙarasa karantawa ba. Na baki shi, amma akwai da ba zan gaya miki ba, amma dai bari dai na gaya miki, akwai soyayya a ciki mai ratsa zuciya.
Allah.
Allah.
Ki ce zan ji daɗin shi.
Sosai ma.
Kin san ku da kika yi maganar soyayya sai kika tuna min da wani abu. Wani ku dan Allah ina Sa'idu? Ko dai tsuntsun soyayya ya tashi da kanshi ya koma kan wani?
Kai, wallahi na ji daɗi a zuciyata. Abin alfahari na cikin mazajen duniya kenan. Yana nan, ko jiya ma da kika tafi, ai ya zo, muna tare da shi kullum.
Ni ko sai nake ganin kamar Sa'idu ba zai aure ki ba.
Kamar ya, wannan wace irin magana ce?
Wai gani ne a tallan gurasa har zai iya riƙe ku.
Dan Allah dakata. Arziki da talauci duk na Allah ne. Bai kamata ma ki min wannan magana ba. Kin san me Allah zai mai da shi nan gaba? Ni a tsayen da nake da, amma kin ban mamaki wallahi.
Ƙawata, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban ɗauka maganar da na faɗa za ta ɓata miki rai ba, amma dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni. Dan Allah ki yi dariya mana ƙawata. Ki saki ranki mana ƙawata. Bara na wuce, amma dan Allah ki yi haƙuri.
To dama baba yarinya ce 'yar gidan marigayi Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim murigaye?
Marigayi Malam Ibrahim mai zare da.
Na gane.
To mun samu fahimtar juna tsakanin ni da ita.
Alhamdulillah.
Kuma magana ma har ya fara neman ya yi nisa. Sai na ce to bari in yi riga malam masallaci.
Gaskiya.
In fara neman shawaran ka da duk abin da yaro zai ya kamata ya nemi shawaran magabatansa. To ya kake gani ba?
Aiko marigayi mutumin arziki ne. Mutumin kirki ne. Saboda ba wanda baya bansa a unguwan nan. Sai dai kuma mahaifiyar ce ba mutum ne kirki ba. Amma duk da haka sha'anin aure kuma ita yarinyar nan tana da hali na gari, to babu wani zancen matsala. Amma dai abin da nake so ka fahimtar da ni ice ko fatan da nake buƙata kai Allah ya sa da kun fahimci juna tsakanin kai da
A wannan baba ba matsala, mun fahimci juna tsakanin ni da ita sosai.
To alhamdulillah, duk da dai mahaifiyarka Ubangiji Allah ya mata rasuwa, amma a cikin nan sai ka duba wani ɗakin ka gyara shi ko kuma ka gina wani.
To ai ni kaina yanzu hankali na ya kwanta kuma na daɗa samun ƙwarin gwiwa.
Alhamdulillah.
Saboda zan miƙe daga sai in nemi aurenta.
Allah ya
Na sanar da mahaifina ya ce ya amince.
Gaskiya ne.
Ka ko duk abin da ka ga yana haske yana tafiya da yardan iyaye kuma da amincewarsu.
Haka yake.
To na fa gode ba.
To madalla.
Na gode.
Allah shi albarka.
Tashi lafiya.
Allah kuma Ubangiji ya tabbatar da alheri.
To amin baba.
Allah ya sa kuma da mu da ranmu za a
Aure ibada, mu daina sanya buri, a nemi zaɓin Allah ba wai mai wadata ba. Abin da muke so bai zama lalle ya zo a hakan ba, sai yanda Rabbi ya tsara haka za ta kasance.
Ina yini?
Lafiya lau. Ba lafiya.
Dama littafi na kawo mata, na gama da wannan zan karɓo wani.
Ba kwa rabo da karance-karancen nan. Kuma gashi ban san inda take ajiye ba, ballantana in ɗauko miki wani ki zaɓa.
Eh to ba matsala, in ta dawo kawai na dawo in karɓa.
Shikenan. A'a Hannatu. Za ki tafi kuma baki gaya min saƙona ba.
Wallahi Umma na yi na yi da ita, amma abin ya ci tana taki. Allah Umma, Khadija tana son Sa'idu sosai.
Wannan jaraba haka take ta tsotson banta mai ƙazuwa ta mai cece. Ba za ta gane abin da ake gaya mata ba, zan abin da zan cutar da ita ne. So nake ta je inda za ta huta ne ma in samu in huta. Masoyanmu ma su jingina da mu su huta koko.
Shi yasa ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ba zai hango shi ba. Anya ko yaron nan banza ya bata?
Ni ina ganin Umma, addu'a ya kamata ki mata. Abin da ya fi alkhairi, Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Addu'a fa ina ta yi kuma zan ci gaba da yi. Daga yau bacci ya yanke a idona a cikin gidan nan. Zan gaya wa Allah. In wani abin ma ya koma maka kansa. Amma wannan jaraba ta mecece haka? Kai jigumni tagumi. Ba daɗi ai. Ibar ta je nemi daidai shi.
Baby na kenan. To yaya garin? Ya kwana biyu? To ai al'amuran sai a hankali, kin san dole a tafi rumfi jama'a, kai nan a kai can, a dawo dai a ga dai an yi abin cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Bana so fa ka tada hankalinka akan hidimar bikin nan dai, ka yi ka bi komai sannu sannu.
Ai ba za a yi haka ba. Komai daidai ya samu a yi shi kawai a wuce wajen. Zan dai iya bakin ƙoƙari.
Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Kar ka damu dan Allah.
Ba mamaki kila bata ba gane ne ba ne. Kin san abin da yawa. Na san kila akwai wasu da suke zuwa.
Shikenan, ba damuwa. Kuma ka san me nake so in gaya ma? Ba na so ka je irin ka tada hankalinka ɗin nan, ka rama irin ta angwaye ɗin nan da suke yi.
A'a, ban sani.
Ka rame, ni ba na so.
Ba a insha Allah haka ba zai faru ba. Kina nufin ka in ɗan yi ɗan kan nan kenan.
Ni mana.
To ba komai, amma kin san ni dai dole ne duk abin da zan yi in ga na faranta miki iya bajinta na dai dole ne in yi shi ko?
Na sani wallahi, na sani sosai, amma ni dai kawai dai bana so dai ka takura kanka saboda bana so in dai in ga ka rame.
Ba matsala. Baby na kenan. Ai ni na zo wajen ki in na ga kina washe min bakin nan kina wushirya. Wallahi Allah inda kika san ka in tafi. Allah sunan wani guri a Kaduna wai Basha Marot. Allah ina ga miki ba na son da jin murna. To ba komi. Ya ga min da umma. Ko kuma wani laifi ne mata, kin san yaro ba ka ga sai da manya ba sa kila ko ban sani ba kya dai ƙarfi.
Ba ma wani laifi ai na wani laifi za ka
Saboda na ga alama ina da ƙarfi a wajen ta ita ba. Sai an jima baby. Yawa. Umma, ina can sai kuma na ji kiran ki kin ce kina son gani na yanzu yanzu nan.
Wallahi kuwa cewa ne Khadija ta turo ka. Na ji shirwa malam ya ci shirwa. Kaga mutane ana ta rabon goron bikin nan. Can na ƙauye suna ta shirye-shiryen towa. To kowa aka kai masa sai ya ce a ina ne wurin biki, sai in ce a bari dai za a tambaye ka. Na ga yanzu ba a kawo katin wurin da aka kama za a je a yi bikin ba ko?
To ai umma na ga wajen taro ko wajen biki ai gidan ubanta nan za a yi komai. Umma, in na fahimce ki kina nufin event center kenan.
Sannu ɗan gari.
Allah sarki, umma kenan. To umma, ai kin san shi wannan al'amarin na manya ne wanda suka ci suka tada kai. Ni da bani da ƙarfi kuma ni mai ƙaramin sana'a. Ai bani da halin da zan iya kama event center inda za a yi wannan al'amari umma. Yawa abin da kawai na tanadar, in Allah ya kai mu an ɗaura aure da rai da lafiya, idan na ga da halin haka a ƙofar gidanmu za a yi majalisi.
Majalisi.
Da niyyar Allah ya albarkaci wannan al'amarin aure kuma ya sa masa albarka ya ba mu zuri'a ɗaya ba.
To ba damuwa, wannan ai matsalar ka ce. Saboda ba ɓangaren ka a can gidanku ne za a majalisin ko? To ba damuwa ba ne wannan ayi. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. To ni na ɓangare na nake magana. Ai kaga mu ba zai yi a zo a nan gidan a takura ba. Shine na ce ka samu wani wuri ka kama inda za a je a raƙashe.
Umma kenan. Kin san aka ce ka ai toya a manta da albasa. Abin da na tanadar shine ku ɓangaren ko abin da ya kamata na ga a yi shine sai a samu masu ishiriniya su sauke ishiriniya da dala'ilu.
Kai, duk ban ki wannan abin da za a yi ba, amma ba shi nake maka magana ba. Event center, wurin da ake biki, tangamewan wurin nan da ake zuwa a rakashe, nan nake maka magana da.
A gaskiya umma, ba ni da halin da zan iya samun kuɗin da za a yi wannan sabgar na kama wajen event center.
To ka san me zan gaya maka ƙarshe? Ka tashi ka je duk inda za ka shiga ka fita, ka nemo kuɗi ka kama wurin nan. Idan ba a samu wurin nan ba, za fa a iya samun matsala ni daga wurina.
Kuma ba ni da hanyar da zan samu. Ba zai yiwu in yaudare ku in yaudari kaina ba.
Gaskiya ne, to mu yi magana a buɗe. Ba ka da kuɗin da za a kama wurin biki, babu magana aure.
Gaskiya ne.
Eh, a tafi wa mun shirin na fasati. Yarinya Allah ya ba ta nagari, mata canji da mafi alheri, kai ma ka je Allah ya haɗa ka da mafi alheri.
Yanzu umma, akan rashin kama event center kin gwammace a fasa auren da yake tsakanina da yanki?
Cas. Miji goma ai ba uba goma ba ne, dan ma ba daura auren ba.
Inda wurin biki a je a raƙashe, idan babu wurin biki abin da za a yi hannun karɓa hannun mayarwa. Ka je ka turo magabata ɗan abin da aka kawo da bai cika cokali ba. Wanda dama na karɓa ne da ƙaddara da haƙuri kawai, wai a rufa da buzu mata malami ta yi cikin shege. Kai tunda ba za ka mana abin da kake so ba muke so ba, kai mun maka wanda kake so, ka turo su su zo su karɓa maka abin ka kawai, magana ƙare, wai sarkin Lakwaja ya ga biya.
To, tunda haka kika ce, shi Hausawa masu iya magana suna cewa guntun gatarin ka ya fi sari ka bani. Amma tunda haka kika gwammace a yi, sai a yi miki yadda kike so.
Za a tashi a bani filin tsakar gida, ina so in shara.
Ke ma mai kwaɗayi.
Oho, a je a auri yar mai tukunya da kara, kaga gurasa ta haɗu kenan. Ba nan gidan ba.
Cikin motar kwaɗayi.
Gaskiya Umma, wannan bai kamata ba. Akan abin da bai shafi addini ba, wata bid'a, sannan zaki ummace in zauna gida ba aure.
Ƙwarai sabon salo ya kiran sallah da usul. Ni kika ga kike nunawa da hannu, kike riƙe kunkuru kina min jijjiga kina gaya magana, to rufe da duka. Akan wannan mafarkin kike min rashin mutunci? Na rantse da Allah zan tashi miki bugun cikar shekara. Yar mara mun. Eh, kin lalla kin riga. Ai ba zan san kina kuka ba. In kin cika ya shigo ɗakin nan ga ido na gara-gara a tsakar ɗaki. Sannan na san kin yi kuka mara mutunci.
Wani abu sai mata, in ban da abun ma ce dan an ce ba za a kama event center ba, shi kenan sai a ce ba za a yi sha'anin aure ba.
Haka ta gaya min. Ta ce matsawar ba za a kama event center ba sai dai a haƙura da bikin.
Kun kuka sani idan dai gida tabbabba cikakken namiji a cikin gidan, to fa sai abin da za a yi.
Sai na ce ta zaɓa haka, ta ce min eh haka ta zaɓa. To shi ne ce bari in zo in sanar maka saboda ka san da halin da ake ciki.
Ka sani daman can a baya na gaya ma wannan magana. Yanzu to gashi ka gane wa idanka kuma ka ji wa kunnanka. Ƙiri-ƙiri a ce mace ta hana a yi aure saboda an ƙi yin bid'a, amma ka yi haƙuri.
Ba komai baba.
Allah ya sa wannan abun shi ne mafi alheri.
Amin baba.
Zan tura iyayenka mata su je su karɓo kayan kamar inda ta ce a zo a karɓa.
‘Yan mata, ya sai gurasan ne?
Nawa ce gurasa?
₦50.
₦50? To juye mu a leda.
₦50 duka guda ɗaya dai.
To sai ka ce mu ₦50 50.
Eh, Bahaushiya, to ₦50 50.
To samun ta 500.
To.
Amma dan Allah malam ka kyauta.
A za a kyauta miki ai ba ki da matsala. Yawwa gashi.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya buɗa.
Amin. ‘Yan mata da Allah sunan ki ne?
Me yasa kake tambayar sunana?
Kawai gani na kina da hankali kin san me kike yi. Sannu baba.
Sa'idu.
Da
Yanzu shirin fita na yi.
Shi yasa nake ta Allah Allah in zo saboda na san zaki bi masu taurin dashi.
Wallahi Lafiya ƙalau.
Aini lafiya? Ya gida ya aiki? To madalla.
Lafiya ƙalau, ya Madalla.
Alhamdulillah.
Sa'a ta fi sammako.
Ai kuɗin dashin na kawo.
Sa'idu da ƙoƙari.
Ai ba na yi wasa ba baba.
To Allah
Tunda ni ma in kwasa na ya zo ai ba a min wasa.
A'a, ina.
Kin ga ai ba na yi wasa kuma da dukiyar jama'a ba tunda an tattara wani za a ba.
Eh.
Gaskiya.
Wallahi to Allah ya Allah ya ba da sa'a.
To amin amin. Amin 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 baba.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin amin. Amin amin baba. Ai ko don wannan addu'an naki baba mutum yayi dashi a wajen ki.
To ai dole ne.
Ta ai addu'an na gaba a ba ƙaramin alheri ba ne.
Haka ne wallahi.
Allah ya saka da alheri baba.
Amin, amin.
Na gode baba. Yawwa. Baba da na so in ƙara hannu ne. Wai ya zamana cewa na yi kamo biyu.
A'a, ka bar dai hannun. A gama wannan ɗin lafiya. In aka gama shi kenan sai kuma hudun ma ka yi ka
Ba abin ka dumus ka gansu cunkus.
Abin a hankali ne saboda mun ga kasuwan kwana biyu ta ɗan To shikenan.
Eh, wallahi tallahi. Bari in je in aje wannan.
To baba.
Sai an jima.
To na gode Eh baba.
A gaida manya. Sa'idu Sa'idu.
Baba baba.
Na'am. Ya haƙuri Garba mai gurasa, yau sati na ɗaya kenan da dawowa. Haba Garba mai gurasa, 200 dai da na karɓa na ci gurasa, yau fa na dawo.
Ka ga Allah ni ba ruwana da wani mai gurasa. Wallahi in baka aje wayan nan ba zan bige ta.
To bari zan ma magana ya
Ka yi man daga baya. Ka je ka sa ni a rigima ka karɓi kuɗin mutane ba wani gaisuwa ni. Kuɗi kawai na sani.
Hajiya, Nana ce ta rasu ya gurin Badi'a.
Ina ruwana da mutuwa tafi mutuwa mutuwa. Ni kuɗi kawai na sani ni. Duk wata harka ta ni ta kuɗi nake yi. Ba na harkar talauci harkar tsami. Kawai ban kuɗi na.
Kin ga wannan zazzaɓin da aka yi, ka magani 1000 1500.
Bata shafan ba.
Dan Allah ki haƙuri.
Tun da ka ɗauki adashin nan ban kuma ganin ka ba. Inda duk kake sai da yalanka da aya na zaga na zaga an ce ina can ma kayi cutar. To saboda haka yanzu kuɗi na za ka bani kawai ba za ka haɗa ni faɗa da rigima da mutane akan kuɗin adashi. Ni ban taɓa faɗa da mutane akan kuɗin adashi ba sai akan ka. Ni da na san haka ma da ban sa ka adashi na ba. Na tausaya maka saboda kana sai da ɗan yalan da bai fi kuɗi ƙalilan ba, na tausaya maka na sa ka adashi, da ka ɗauki adashi sai ka gudu butulu. To kuɗi na za ka ban. Ko in kai ka wajen 'yan sanda ko kuma mu je wajen mai unguwa, ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Hukuma yanzu tun da babu hukumar da za a je a matsa mutum ya faɗi laifin da ya yi ko ya faɗi gaskiyar abu, yanzu fa babu ita, komai zai da ne kuma gun 'yan sanda hajiya, kuma sannan ki ce ni za ki fara kaiwa.
Duka kake tsoro.
Sulhu alheri ne hajiya.
To ku ka gamu da shi. Ka gamu da duka.
A'a, hajiya, kan me haka?
Kai Ni fa kuɗi na za ka biya ni ba za ka haɗa ni rigima da mutane ba. Kaga ko mutuwa ka yi sai na riƙe makarar na ya gole kafanin wallahi sai an biya ni kuɗi na. Dan ba za ka haɗa ni rigima da mutane ba.
Ni ma kuwa hajiya ina da wannan burin. Dan na rubuta wallahi. Da wanda ni ma an suka mutu wallahi sai dai a zage ni. Amma sai na riƙe ni ma makarar tasu.
Zagi zagawa ne. Zagi zagawa ne.
Gaskiya dan an cuce ni, ni ma ina nan dan haka yanzu ki yi haƙuri din. A To mu je.
To mu je wajen mai unguwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya kalau, lafiya lau malama Ummi.
Kasuwa?
Alhamdulillah. Dai na cika alƙawari.
Gaskiya.
To kamar da yadda na gaya miki a farko, kin san shi gaskiya ɗaya ne. Kuma ba abin da lamarin aure ya fi buƙata illa fahimtar juna. Soyayya da gaskiya da aminci da kuma haƙuri da yau da gobe. To ka kamar yadda na nuna miki a farko kuma na sha ambata miki a haɗuwa na da ke ni ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne. Hasali ma kin ga sana'ata ƙiri-ƙiri kin ga yadda nake sana'ata. To gaskiya ya kawo ni da kuma amanci da kuma harkar aure Allah ya tabbatar mana.
Gaskiya ne wannan. Dama an fi son mutum mai faɗan gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne.
Sha'anin aure gaskiya ake buƙata da riƙon amana.
Don haka kar ki damu. Ni dai abin da ya kawo ni shine dai in ga Allah ya bani iko aure ya tabbata tsakanin ni da ke. Saboda dai haka da za ka yi kakka sa ƙarya a cikinsa ni ba kowa ba ne ba kuma ɗan kowa ba.
Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Na ga daga dawowan Alhaji kin canza fuska ba kamar yadda da muke da ke ba.
Babu komi.
To shi kenan. To malama Ummi tunda Alhaji na ga ya dawo. Gara mai sallama alabashi yaushe zan dawo.
Mai waya.
To mai waya? To ba komai. To shi kenan. Da ga min da Hajiya.
To Allah huta.
Wato Hajiya ina ganin mutanen nefan nan dole sai mun zauna ko in ce KEDCO. Mutanen KEDCO ɗin nan sai mun zauna da su mutum. Ko yaushe ana kama ka bil. Amma wutan nan ba samun ta ake sosai.
Idan aka zo aka ce ka biya kuma sai a yi barazanar cewa in baka bayar ba za a yanke wutar.
Ba wuta a Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ke, zo nan. Na tambayi ita Hajiya Zainab da sanin ta kika je kika tsaya da wancan yaron? To To masha Allah, wannan yana da kyau. To ba na son abin da za a zo ana kai ruwa rana. In kin aminta da soyayya yaron ya kina son sa a zuci, to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa ya gaya wa iyayensa ya zo ya zauna tare da su. Shikenan.
Khadija, duk mutumin da ya zo ya ce yana yi da ke, to ya kamata ki bashi tashi damar. Kin sani ina son ki, kuma ina tabbatar miki da cewa idan har kika amince da abin da zo da shi, auren namu ya yiwu. Duk wani nau'i na jin daɗi ina tabbatar miki za ki same shi a tare da ni. Ke bari in gaya miki, sati ba za mu yi sati a garin nan ba bayan an ɗaura auren mu zan ɗauke ki za mu ɗan kewaya ƙasashen duniya saboda jin daɗi da more rayuwa.
To sai ka je ka samu wacce take son wannan jin daɗin, amma ni kwanciyar hankali da soyayya su ne a gabana.
Bai Khadija, wannan abin da ke faɗa duk ɗaya ne. Kuma ki sani cewar ba wata rayuwa ta soyayya da za ka ji daɗinta ba tare da ka sama mata sinadarin more rayuwa ba. Saboda haka arziki da yake ganin shi abin so ne, kuma soyayya ta fi yiwuwa cikin arziki.
Kaga, don Allah dakata, ni duk waɗannan surutun naka sun fara damuna. Ni zan shiga ciki.
To dan Allah kafin ki wuce ki dan bani ko da rabin sakani. Ga wannan da Allah in kin shiga ko ka ki kyasa ki kirawo mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan ba su da hankali, da mutuncinka da arzikinka da shekarunka sai ka zo wajen yarinya kaga kai ba ta kai take ba, ta fi son masu tara su ma aka da ɗan ƙaramin wando a ƙasa haka. To ba ku.
Sa'idu.
Na'am baba.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Ba da na aiki alhamdulillah.
Ya kuma fama da jama'a?
Ba godiya.
To madalla.
Zan fara gayawa na kirawo saboda na san baka da wasa. Wani sabon adashin na kafa. Duk wata 10,000, kuma mutum 10 ne, kuma 100,000 za a ɗauka.
Ka gaskiya baba, na ji daɗin jin wannan labari. Amma kin shiga zuciyata, kin san cewa ina son in samu dashi wanda zan kwasa kwasa mai kauri.
Na san baka da wasa. Shi isa na neme ka, kai ne na farko kafin in tafi wajen wa'annan, kuma sai na zazzaɓi wanda ba sa min wasa sai in saka su a cikin wannan babban adashin da zan yi.
Baba, ina zan miki wasa. So nake in gana daɗa haɓaka harkan wannan sana'ar tawa.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Baba, ba matsala. Insha Allah zan yi wannan dashin. In kuma ba zan miki wasa ba kamar yadda ba na miki wasa a naba'a.
Na san baka min wasa. An fito, ni ma na fito.
Allah sarki.
Zuwa zan yi in kakkar.
Baba, kin san sharaɗi na, ni na fi son kwasan ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe.
Ai ba abin da ba zan maka ba tunda kai baka da wasa. Ni da a cikin ma masu adashi a gurina. Wallahi tallahi kai ne lamba wan wanda na yarda da kai har abada.
To ai shi yasa ni kuma ba na shayin duk dashin da zaki kafa in dai bai fi ƙarfi na ba, ko nawa ne zan zo ni ma zan shiga ciki. To na gode baba.
To.
Allah ya saka da alheri. Zan koma.
To ni ma zan
Yawwa baba, insha Allah watan na yi zan zaki ga na zo na kawo kuɗin.
Ni na san kai kake kawo ma ba sai na yi wahalar zuwa ba.
A to baba, ya za in yi wahal da tsoho?
Yawwa.
Ai, ya zan wahal da
Da wahal da mu kuma muna nema musu arziki.
Gaskiya ne baba. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yawwa baba.